Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barka da kasancewa tare da ni a cikin shirin Matasa Ina Mafita. Shirin da yake gayyato mana matasa daga sassa daban-daban domin a taɓa alli da su, a ji ta inda za a samar wa matasan mafitar matsalolinsu. A wannan karon shirin zai tattauna ne da Honorable Muhammad Danjuma Garkuwa Babba, ƙwararren mai ƙididdigan kuɗin gine-gine da gidaje, shaguna, asibitoci, hanyoyi da kuma sauransu, da kayayyakin da ake gudanar da waɗannan aiki ɗin. Ma'ana Quantity Surveyor QS. Shugaban kamfanin rukunin Time Base, wato Time Base Group. Za mu tattauna da shi mu ji a ta wace hanya za a samar wa matasa mafitar matsalolinsu, sannan kuma ta wace hanya a matsayinsa na matashin ɗan siyasa ya tallafi rayuwar matasa. Barka da shigowa cikin shirin matasa.
Barka da Usman Mazu.
To, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, za mu so Honorable kaɗan gutsura masu kallon mu tarihinka a taƙaice.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. An haife ni a shekara ta 1882, 1982. Kuma na fara primary school ɗina a Herwagana Primary School inda ke cikin garin Gombe. Na kuma proceeding zuwa secondary school a Government Science Secondary School. Na kuma kammala karatuna na secondary school 2002, inda na yi proceeding zuwa jami'ar Abubakar Tafawa Balewa wanda ke garin Bauchi, inda na yi remedial tsakanin 2000 da alif 2002 zuwa ƙarshen 2002 ɗin, inda kuma na samu admission, na fara karatuna, wato na quantity surveying, a alif 2003. Na fara a ATBU har na kammala ATBU, na kuma yi bautan ƙasa a alif 2009 zuwa 2010, inda na yi serving a nan cikin garin Abuja. Don tun da na fara service har yanzu ban ma ƙara zuwa ko ina ba. Na ga Abuja ya zama min kamar base. Bayan haka na yi proceeding zuwa, akwai duk wani quantity surveyor in ya kammala yana so ya registering da professional body. Professional body ɗin mana ana cewa Nigerian Institute of Quantity Surveyors. So na zana jarabawa na Nigerian Institute of Quantity Surveyors a alif 2011 zuwa 2012, inda na ci exams ina a bugu na farko gaba ɗaya. Don quantity survey wani lokacin mutum za ga ya shekara kusan 12 ko 10 yana rubuta jarabawa baya ci, amma ni Allah da ke ya taimake ni, na kuma yi addu'a sai Allah ya sa na ci jarabawa lokaci ɗaya. Bayan na ci jarabawa na yi proceeding zuwa QSRBN, inda na zama registered quantity surveyor, fully registered quantity surveyor, wanda na samu license na yi practicing quantity surveying a Nigeria. Daga nan kuma na wuce jami'ar Ahmadu Bello wadda ke garin Zaria a 2014 zuwa 15, inda nan ma na fara karatun masters ina, wato Masters in Facility Management. Ko shi facility management wani course ne wanda in har kai quantity surveying ko building da ke duka deals with the built environment. So yana da kyau ka yi facility management ko building. To ni na zaɓi facility management, inda na kammala karatun facility management ina, na samu kuma certification a 2016. Daga nan kuma na ga ya kamata a ce na ɗan fara harkar siyasa. So na fara siyasa tun kafin nan, amma active participation a siyasa na fara shi alif 2016 ne, inda a nan ne ma na yi sarin wannan ƙungiya ta mai suna Garkuwa Babba Foundation. Ya nan da ta muke ta harkokin taimakon al'umma ba gajiyawa har kuma ila ta yau.
Masha Allah. A matsayinka na matashin ɗan siyasa, wace matsala ce ta matasa wacce tafi damunka a zuciyarka?
To, gaskiya matsalar matasa a Najeriya tana da yawa, matuƙa tana da yawa. Amma matsalolin da muke gani a zahirance shine matasanmu ba sa son tashi su nemi na kansu.
Kuma ko da ƙasashe da suka ci gaba, in ka je ka ga ƙasashe da suka ci gaba, za ka ga yawanci matasa suna da abubuwan. Yanzu kamar ka je China, za ka ga tun daga primary school ake koya wa yaro yadda zai ƙirƙire-ƙirƙiren abubuwa, wanda zai tashi da wannan entrepreneurial mind. Za ka ga ya gama makaranta ma baya buƙatan gwamnati. Ya gama makaranta, ya gama koyarwa, baya buƙatan gwamnati. Za ka ga sai gwamnatin ta haɗo su, su ɗan yi wani abu wanda za ka ga sun ƙirƙiro wani abu wanda za a ba su funding, sai ga su ma sun developing wani abu wanda zai taimaki abun nan. Kuma za ka ga har an kawo mana shi na Afirka, muna saya, muna jin daɗi. Wanda su a China za ka samu ƙananan yara ne suke yi. To gaskiya rashin tashi matasanmu su yi yunƙuri yana ɗaya daga cikin matsala. Kaga yanzu misali a ɓangaren gini, duk lokacin da nake da site, a yanzu haka ina da ma'aikata wanda ba su gaza 1,000 ba wanda suna mun aiki a kowane site. Ni in zan yi aiki a site ina amfani da matasa ne.
Masha Allah.
Daga kan birkila zuwa kan lebura mai ɗora bulo, zuwa kan mason, zuwa kan painter, zuwa kan tiler, kowa ina amfani da matasa ne. Saboda ni na fi ganin cewa in ka taimaki matashi kamar ka taimaki ƙasa ne gaba ɗaya. So amma gaskiya matsalar matasanmu, ko ka duba ɓangaren siyasa, matasanmu sai ka ga mutum bayi da sana'a wai ya shiga siyasa. Sai ka ga kullum yana ta damun shi wanda ke kan kujera. Kullum da waya. A'a, ba ni kaza, ba ni kaza, ba ni kaza. Tun yana jin nauyinsa har ya zo ya bar jin nauyinsa. Kuma dalilin da ya sa kenan matasanmu, ka gane ko, za ka ga ana amfani da su a siyasa ta duk ɓangaren da ake so. Sai ka ga ga abin da matashi ya kamata ya yi, sai ya bar wannan. Ka je wajen wani Hausa suna cewa a sake jaki a fara dukan taiki. So gaskiya matasanmu ya kamata su tashi, su miƙe, su nemi na kansu. Kuma ko siyasa za a yi, ya kamata ka yi shi da ra'ayi. Ni tun da nake a siyasa ban taɓa samun sisin kobo na siyasa ba. Duk abin da nake a siyasa, na kashe kuɗi ba kaɗan ba daga fara siyasa zuwa yanzu, daga ɓangaren taimakon jama'a zuwa ɓangaren harkokin shiga fagen siyasa a dama da mu, zuwa primary election, zuwa na kashe kuɗi sosai.
Ba kuma wani ɗan siyasa ba ne yake ɗauka.
Ba wani wanda ya taɓa ban sisin kwabo. Komi da kuɗin kasuwanci da nake sakawa in taimaki kaina, in taimaki al'umma, kuma in moving siyasa na gaba.
To Kwanakin baya ka ɗauko wasu al'umma daga Gombe har ka kawo su Abuja, masu matsalan ido, kai musu maganin ido. Menene abin da ya zaburar da kai ka ɗauko wannan gagarumin aiki?
To ai kamar yadda ka sani ne, shi foundation, Garkuwar Foundation, ba yau muka fara ba. Mun yi rijistar wannan ƙungiya tun 2000 and tun 2016. Kuma tun 2016 nan muna kan aikace-aikace. A'a, mu je nan mu yi aikin borehole. A'a, mu je gidan marayu mu kai musu abinci. A'a, mu ɗauki, yanzu haka kamar yadda na abin nan, ina da ɗalibai wanda ba su gaza da guda 40 ba, daga primary zuwa university, wanda nake ɗaukar nauyinsu, nauyin karatunsu.
Masha Allah.
Eh, to kaga wannan duka ɓangare ne na wannan ayyuka da muke na shi Na taimakon al'umma da wannan abun.
Taimakon al'umma. Gidauniyar.
So wannan ɗaukan mutane da muka yi daga shiya na farko Kwami, mun ɗauki mutane daga Kwami mun kawo su Abuja, kuma an duba su a ƙwararren wuri. Saboda wannan wuri ne wanda yawancinsu ma Turawa ne suke ma mutane aiki. Kuma sun duba su, wasu an ba su magunguna, wasu kuma an yi musu aiki. Da yawa daga cikinsu mun kawo su saboda musu aiki ne. Amma saboda gwaje-gwaje da aka yi a can ɓangaren mu na Gombe, wasu gwaje-gwajen ya yi failing, sanda muka zo nan muka samu actual result. Shi yasa wannan karon ma da muka tashi sai muka request likitoci daga nan ɗin suka tafi can Gombe, suka je suka mana gwaje-gwajen, suka dawo da result ɗin. Yanzu haka insha Allahu nan da sati ɗaya zuwa sati 2 za mu kwashi rukuni na biyu, mutane kusan 60 daga Funakaye Local Government.
Masha Allah.
Wanda kuma su ma za a kawo su Abujan a ba su kulawa da wanda ya kamata a musu aiki a yi musu, wanda kuma dai duk koma yaya ne ya kasance dai sun samu lafiya.
Buƙatar mu samu lafiya.
Ita gidauniyar bata ta'allaka kan aikin da ya shafi harkar lafiya ba kawai.
Ai-
Na ji ka yi maganan har da waɗanda aka sa a makaranta.
Ai gidauniyar namu ba abu ɗaya take yi ba. Yanzu ka ga misali, in lokacin azumi yayi, muna ɗan ware wani abu kaɗan daga cikin ɗan riban da muke samu na business ɗinmu, muna warewa mu sayi kayan abinci mu raba wa mutane. Kaga duk ɓangaren gidauniyar ne.
A shekara ta 2023 matasan Gombe Kwami Funakaye sun buƙaci, sun yi maka kira da ka zo ka jagorance su a majalisar wakilai, kuma a wannan lokacin ka amsa kira. Wani irin darasi ka koya a wannan lokacin?
To gaskiya har ga Allah akwai abubuwa da yawa da na koya a siyasa. Na farko ya ƙara mun mu'amala da jama'a. Na ƙara samun mu'amala mai kyau da mutane, kuma ya bani wato fahimta na jama'a, kowa da yadda ya kamata ka bi da shi. To gaskiya dai na yi learning the hard way a siyasa.
Ka samu darasi.
Amma Alhamdulillah.
Masha Allah. Ka samu, duk da cewa baka yi nasara ba a zaɓen da aka yi. Sannan kuma ka zo ka ci gaba da yin waɗannan aikace-aikacen da kake yi. Waɗannan aikace-aikacen sun ta'allaka ne kawai a yankin da za ka wakilta, ko kuma duk inda suke buƙata ana iya zuwa a yi wannan aikace-aikace, musamman na yin boreholes da sauransu?
To gaskiya dai ayyukan da nake yi, usually na fi yin shi a cikin constituency da na ke wakilta.
Ma'ana na kusa da
Saboda na kusa da ni, tunda ai nan ne na tashi, nan ne na yi wayo, nan ne na san bukatunsu.
Masha Allah.
Yauwa, to gaskiya ban cika ƙetarawa, ina ƙetarawa. Akwai jama'a da yawa, mutane na wanda suka fito daga Dukku, wasu suka fito daga Nafada, wasu ma 'yan Bauchi ne, wasu kuma 'yan Jos, amma duk muna alaƙa da su. Amma dai shi harkokin na siyasa na fi yi da mutane na wanda nake tare da su, wanda suke cikin constituency ɗina.
Wace matsala ce ta fi damunka a wannan constituency ɗin da aka yi maka kira ka wakilce su, wacce idan da ka samu dama za ka fara magancewa?
Wato matsalan da nake na fuskanta a shi constituency ɗina, wanda in Allah ya bani dama zan magance, shi ne matasanmu da ba su da aikin yi. Ko don babu opportunity ne, ko babu wayar da kai ne, sai ya kasance ga su za ga mutum maji ƙarfi, amma sai ka ga yana zaune kawai, sai dai a'a, a je a yi kaza, a yi kaza da ɓangaren siyasa, amma bai damu da ya tashi ya nemi na kansa ba. Secondly kuma, gaskiya har ga Allah, in kuka duba matasanmu na Gombe Kwami Funakaye, ko kuma Gombe gaba ɗaya generally, za ka samu yau aka yi employment, ko don ba mu da leaders ne za su, wanda ba mu da waɗanda za su tashi su tsaya ne ko su kare mu abin, sai ka ga in an ba da aiki 100 ne, to bai wuce ka ga an gutsuro mana kaɗan ba. Saboda yawanci gaskiya har ga Allah leadership ɗin namu ko kuma jagorancin namu yana da ɗan abun nan. So ina so in kawo canji wanda duk abun da ya zama za a taimaki al'umma ko za a taimaki matasa, to ni zan tsaya wannan akan wannan abu har sai na ga yiwuwansa insha Allah.
Masha Allah. Akwai tunanin a binciken da masana ƙididdigan harkokin ilimi suka yi, akwai matasa a arewacin Najeriya da suka yi karatu waɗanda graduates ne. Sannan sun tsaya suna jira sai gwamnati ta ba su aikin yi, kuma kamar yadda masu ƙididdigan suka ce, gwamnatin ba ta da guraben da za ta samar wa duk wanda ya karatu aikin yi. Wace shawara za ka ba irin waɗannan matasa?
To ai shine na gaya maka. Na farko akwai laifin gwamnati. Ita gwamnati ita ya kamata ta providing enabling environment, wato ta kawo hanya da matasa za su tashi su tashi su ma su je su nemi na kansu. Kamar yadda na gaya maka, a China yaro tun yana ƙarami ake koya masa ƙirƙire-ƙirƙire. To already ya riga ya gama makaranta, ba shi da buƙatar komi illa kawai abun da ya koya ɗin nan ya practicalizing ɗin shi, ya yi ƙera wani abu wanda za mu yanzu ba waya ne a hannunka ba. Wannan wayan da yake hannunka yanzu za ka samu wasu matasa ne suka yi shi a China. Mu kuma nan an kawo mana, za ka ga manyan mu duk suna amfani da shi, ba a san ma me a ciki ba. So inda a ce muna yin namu, so kaga mu za mu fi fahimtar ya za mu yi amfani da shi.
To gaskiya har ga Allah, rashin enabling environment ko rashin kawo ci gaban kusa-kusa daga gwamnati, daga bangaren gwamnati, yana ɗaya daga cikin matsaloli da matasa suke fuskanta. Amma still, kamar yadda na gaya maka, ai ni harka na gine-gine, tun da nake ban taɓa aikin gwamnati ba. An kawo mun appointment na aikin gwamnati tun lokacin da nake gama makaranta, ce ba zan karɓa ba, bana buƙata. Na tsaya akan sana'a na har Allah ya kai ni inda nake yanzu.
Masha
Yanzu haka ina da ma'aikata wanda ban san iyakacin su ba, kuma duka suna aiki ƙarshe na, kuma duk nake biyan salary. So kaga ni na zama employer of labor kenan. In sort of ni a je a ɗauke ni, ni na ɗauki wasu.
Masha
Ko baka ba? So kaga in za a samu iri na, iri na, iri na da yawa, to kaga dogaro da gwamnati zai ragu. Kaga ita ma gwamnatin an rage mata ɗawainiya. To amma ita gwamnati ita ma ya kamata ta kawo wa matasan wasu hanyoyi. Misali, in yau a ce mutum yana niƙan inji ne, ka kawo masa wuta. In dai akwai wuta, shi bai da buƙata. Misali, in walda mutum yake yi, kaga yana da buƙatan wuta. Misali, in mutum yana ɗan kabu kabu, yana buƙatan hanya da kuma ya kasance duk inda ya parking yana buƙatan ko mai ko wani abu zai same shi a lokacin da yake buƙata.
A ganinka lokaci yayi da ya kamata dattawa su matsa gefe, matasa su zo su jagoranci ƙasar nan, musamman da wasu matasa yanzu suka zo suke cewa a shekara ta 2027 suna neman haɗin kan duk wani matashi a mataki daban-daban? Shin a ganinka lokaci yayi da ya kamata su waɗannan dattawan su matsa gefe a ba matasan jagoranci?
Gaskiya ban yarda da wannan ba.
Saboda me?
Yauwa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce in ka je ka gari ka ga matasa ne zalla, kar ka zauna wannan gari. Still in ka je gari ka ga dattawa ne zalla, kar ka zauna wannan gari. Sai ka je garin da ka ga matasa da dattawa sun haɗu suna aiki hand in hand kafin nan ka zauna. Saboda shi matashi akwai ƙarfi, akwai ƙwazo, akwai himma, amma shi kuma dattijo akwai fikira, Akwai basira da hikima.
Da hikima.
So kaga in ka haɗa fikira da basira, ka ɗauko ƙarfi da himma ka haɗa, sai a tada wani abu guda ɗaya.
Masha Allah.
So gaskiya ina ga in har misali a ce dattabai za su koma gefe, da Amerika, Biden da ya sauka a Amerika shekaransa kusan 90, amma shi suka zaɓa shugaban ƙasa. Me yasa ba su je su ɗauko ɗan shekara 25 ko 30 ba? Haka shugaban da ya shi hau yanzu, Trump, ai shekararre ne. So dole za a haɗa su dattawan, su za su yi mentoring matasan har su kai lokacin da za su karɓa. Sai dai gaskiya a Najeriya kuma ana undermining ɗin matasan da wuri, tunda ai lokacin da aka ba wa Najeriya mulkin kai, Yakubu Gowon ya karɓi mulkin na ƙasar 35, mulkin ƙasar nan. Amma yanzu yau shekara na kusan ina neman kusan 40 da wani abu, sai a ce wani yaro ne. To kaga wannan notion ya kamata su ma dattaban su cire a kansu, su ba mu wuri mu ma mu dan gwada.
A ƙarshe za mu so mu ji wane yanayi Honorable ya taɓa shiga wanda ba zai taɓa mantawa da shi ba, na farin ciki ko kuma na baƙin ciki. Saboda masu kallon mu san cewa fa ba haka kawai Honorable ya zo ya zama abin da ya zama.
To, gaskiya akwai wani yanayi na taɓa shiga na baƙin ciki wanda gaskiya ba zan taɓa mantawa da shi ba. Akwai lokacin da muke cikin exam hall muna zana jarabawa mu, ina ji ko na ƙarshe ne. To sai kasance na yi rashin lafiya kusan na sati guda, ban samu na yi karatu da kyau ba. Na shiga cikin exam hall ɗin nan kuma ni na gaya wa kaina ba zan yi satan ansa ba, kuma na gagara ansa ko ansa ɗaya a cikin wannan tambaya. Haka ina kallo na haƙura.
Ka faɗi wannan
Ban faɗi ba. Na samu lower grade, ina ji ko E ne ko D, saboda C8 na yana da kyau. C8 na yana da kyau sosai. So amma gaskiya a exam ɗin na samu very low grade. Ni na ce ba zan yi satan ansa ba. Kuma gaskiya lokacin rashin lafiya bai bari na karatun da ya kamata ba. So gaskiya wannan hali na shiga sanda ne kwalla cikin exam hall ɗin nan. Ko ban da gani gefe na yana kan rubutu, amma ban tambaye shi me zan yi ba. Haka ina kallo na jagwagwa ya rubuta abu da rubuta na submitting, Allah kuma na je na yi addu'a, Allah kuma ya bani sa'a na ci wannan jarabawa kuma na yi graduate.
Yanayin farin ciki?
Gaskiya farin ciki na wadda suna da yawa, amma zan gaya ma guda ɗaya. Akwai lokacin da Muka kawo marasa lafiyar nan. Wani ɗaya daga cikinsu, bayan mun kawo shi ya samu lafiya, mun zo gidana muna zaune muna dinner. Don bayan an sallame su daga asibiti, na ce duk a zo gidana a ci abinci.
Masha Allah.
Mutumin nan sai kama kuka. Muka rasa me ya same shi. Kuka, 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 in ya tashi zai magana sai kuka. Sai na same shi na ce, "Haba dattijo, me ne kuka nan da kake yi?" Ya ce na farko ya yi mun alkawari daga nan har ƙarshen rayuwarsa duk da ya sa kafa goshinsa ya yi mun addu'a. Ya ce, "Ɗana, ka san me ya faru?" Na ce, ya ce ‘ya'yansa guda huɗu da ya haifa na ƙarshe bai san yadda suke ba saboda baya iya gani. Ya ce jagora aka yi masa ya shigo cikin garin nan, amma yanzu gashi da kafansa ya tako ya shiga falo na, ya ce ga TV nan yana yi, ga kanan rigar nan ban san kalan rigar nan na saka ba da na zo, amma yanzu gashi na kallon ta fari ne da mai layi layi da kaza kaza. To kafin ya gama magana ya fashe da kuka. To ni ba ban so ne kwalla ba. To gaskiya wannan ya bani farin ciki a rayuwana. Ashe ni ma a ɗan ƙaramin shekaru na, ɗan ƙaramin abin da nake, zan iya taimakon wani wanda zan iya cire shi a wani damuwar har abada. To wannan gaskiya ban farin ciki ƙwarai da gaske.
Masha Allah. A ƙarshe, cikin minti 1 ko ƙasa da minti 1 ma, za mu so mu ji, Honorable, idan matasan yankin Gombe Kwami Funakaye suka sake buƙatar ka dawo a shekara ta 2027 ka tsaya ka jagorance su a majalisar wakilai, za ka dawo?
To, ka san shi siyasa ko takara zuwa yake yi. Ba za ka tabbatar cewa za ka yi ko ba za ka yi ba sai ka duba circumstances.
Yanayi.
A wanne yanayin wannan lokacin.
Shin ana buƙatar taka ma ko ba?
Akwai buƙatan shigowanka? In babu, akwai wanda ya fi ka, sai ka koma baya ka mara masa baya. Ko kuma mutanen da za ka wakilta suka ce ba sa buƙata, to kaga ba yadda ka iya. Shi yasa wani lokaci ina mamakin shugabanni, sai mutum ya ce dole sai ya shugabanci mutane. Ba haka ake ba. Tsayawa takarar siyasa ko abin da sauransu, wannan lokaci zai bayyana kansa.
Masha Allah. Mun gode da ka ara mana lokacin ka har ka zo muka yi wannan tattaunawa na tsawon rabin sa'a. Za mu so kuma idan Allah Ubangiji ya ƙara ara mana wani lokacin mu ƙara buƙatar ka, ka zo ka yi mana fashin baƙi akan wasu abubuwa da suka shafi harkar ka ta gine-gine da kuma irin ƙalubale da kuma irin nasarori da ma yadda aka yi har aka fara ɗin. Idan lokaci ya yi, muna godiya. Za mu dakata a nan alabashi. Idan Allah ya kai mu wani lokacin za ku sake gani na tare da wani babban bakon. Sunana Usman Mu'azu. A huta lafiya.